Daga cikin abin da za ka yi don ɗaukan sababi akan wannan shi ne ya zama kana da katin zaɓe. Kuna ji ana ta kiraye-kiraye akan kowa ya mallaki katin zaɓe. A nan yankin na arewa maso gabashin Najeriya da sauran yankuna, ka san akwai miliyoyin mutane da har yanzu sun je sun yi rajistan katin sun ya fito, amma ba su ma je sun karɓa ba. Don Allah, in kana cikin su, ka je ka karɓi naka. Idan kuma naka ya ɓata, ko kuma yanzu ne ka kai lokacin da za ka yi, yanzu ne ka kai shekarun da ake nema, to don Allah ka je ka nemi naka. Waɗanda kuke da wasu a ƙarƙashinku, matanku da 'ya'yanku waɗanda suka kai, ku umarce su su je su karɓa. Karɓan wannan katin zaɓe yana da amfani gare ka ta fuskoki da yawa. Fuskar da tafi kowace ita ce, wannan katin zaɓe ba don zaɓe kaɗai ake neman sa ba. Don haka ko baka da ra'ayin zaɓe, ka je ka yi shi. Ka san yana ɗaya daga cikin manya-manyan identification, means of identification da ake amfani da shi a ƙasa idan za ka yi wani abu. Don haka ka je ka nema, ko don saboda wannan dalilin zai maka amfani in ma ba za ka yi zaɓe ba. Abu na biyu daga cikin amfaninsa shine zai yi maka amfani a kan zaɓen, ka zaɓi irin mutumin da kai kake gani kana so, sai ya zama idan ya zo ya yi wani abu na gari, Allah zai sa ka cikin ladan kana cikin waɗanda suka taimaka wane ya zo har ya wani abu na gari. Yana daga cikin abin da zai taimaka maka wajen samun wannan katin zaɓe shine idan ka zaɓi wani mutum, sai ya zo wato ya yi wani abu wanda ko bai yi wani abun da kake so ba, kuma kana da daman da za ka yi magana, baka da daman da za ka ce komai idan baka ciki, baka ma yi zaɓen ba, kaga ya nuna ba ruwanka da su kenan. To ya kamata akwai abun da ka yi ta yadda daga baya kuma kana da abun cewa, ai mu muka kawo ka, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza. In baka yi ba ka faɗa, kaga ka yi ƙarya, kuma ba za a saurare ka ba. Abu na uku, dalili na gaba shine cewa idan baka yi ba kai, zai sa dole akwai wani na kusa da kai da shi ma ba zai yi ba, abokinka ko ‘yarka ko matarka ko wani wanda kake da tasiri a kansa. Da haka da haka kuwa ake samu har ya zama adadi da yawa waɗanda ba su yi ba. Kuma da ƙirgen mutum ɗai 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 irinka har aka samu miliyoyin da wane zai ci zaɓe. Saboda haka kar ka rena matsayin kanka kai kaɗai ɗin nan. Karka ce ai don ni kaɗai ba zan sa wani ya ci kuma ba zan sa wani kar ya ci ba. A'a, za ka sa, saboda waɗancan da suka sa ya cin irinka ne. Wani mai hikima daga cikin shugabannin Amerika na baya yake cewa mutane suna kuka akan an zaɓi shugaba wanda ba nagari ba, kuma ya zo yana yin abin da ba daidai ba. Ya ce ai ba mutanen banza ne suka zaɓe shi ba, mutanen kirki da za su zaɓi nagari su suka ƙi yin zaɓe, shi yasa har wanda ba na kirki ba ya samu dama ya zo ya hau. Inda dukkan mutanen kirki za su taru, waɗanda suka san ciwon kansu, za su yi galaba akan mutanen banzan sai su kawo shi. Amma shirun irinka da irin wane da irin wane su ce ba za su yi ba, shi yasa za a samu na banza har ya hau kuma ya zo ya aikin banza. Kaga ko idan kana tsoron kar ya yi barna Allah ya tambaye ka, shi yasa ba za ka yi zaɓe ba. To ya kamata kuma ka ji tsoron kar Allah ya tambaye ka idan baka yi zaɓe ba kuma aka zo aka yi barna. Baka yi zaɓen da zai sa a samu nagari ba, kuma ka ƙi ka yi zaɓen ya sa nagari bai samu ya ci ba, sai aka samu na banza ya ci, akwai rabonka a ciki. Sannan yana daga cikin amfanin wannan zaɓe shine wani zai iya cewa shi menene siyasa ta masa, ya riga ya fi dare akan siyasa, zaɓen da ya yi tunani cewa za a yi yayi kuma ya yi bai ga komi ba. Ai yanzu a'a, idan kai baka gani ba, ai wani ya gani. A musulunci kuma ana yi ko don wani dan uwanka. Don haka la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Idan kai ba za ka samu ba, duk yanda aka yi akwai wani da zai samu. To ko don wani ya samu, kai ma ka taimaka. Don haka hakika akwai bukatar kowa daga cikinmu ya je ya tabbatar da cewa ya jaddada katin zaɓensa idan ya yi expire, ya sake shi idan ya ɓata, ya nema ya samu idan baya da shi, kuma ya umarci wanda baya da shi daga cikin waɗanda suke ƙarƙashinsa ko yake da iko da su akan su ma su samu. Har yanzu ƙofa a buɗe take daga nan zuwa 30 ga watan Yuni, wata mai zuwa. Don haka lallai duk wanda ya san da cewa abin ya shafa.
Ya yi ƙoƙari da cewa ya samar da wannan katin zaɓe wa kansa tun kafin lokacin ya zo. Amma mutum ya dogara ga Allah, kamar yadda na ce, hakika muna mai da al'amarinmu ne ga Allah. Allah shine mai gani akan bayi, shi yake ganin waɗannan 'yan siyasa, kuma shi yake ganin mu mu da muke zama 'yan kallo. Allah Ubangiji ya zaɓar mana da nagari. Allah ka ji kanmu, ka zaɓar mana da nagari. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka zaɓa mana nagari.